Yadda za ka iya MS Word da yaren Hausa. Da farko za ka fara tafa mene ne kake son ka yi ko kuma wane rubutu ne kake son ka yi editing a kai farko kenan. Misali kamar haka. Wannan shi ne rubutun da za mu yi editing a kan shi. Ga ya nan na yi muku typing ɗin shi. If you like, za ka iya sa wanda kake son ka yi editing a kan shi. Da farko za ka fara yin highlighting ɗin shi. Idan ka yi highlighting ɗin shi, kana so ka bar shi a nan gurin, za ka bar shi a nan. In kuma a tsakiya ne, za ka iya danna Control E ko kuma ka zo nan ka danna wannan. Za ku ga ya koma center kenan. Za ku ga ya koma center rubutun namu kenan. Wannan wajen size kenan, font size. Za ka iya ƙara size ɗin rubutunka, za ku ga yana ƙaruwa girman rubutunka a hankali a hankali. Wannan kuma font style, yanayin rubutunka, za ku ga yana canza design rubutunka. Sai ka zaɓi wanda kake so, wanda ya yi maka, sai ka zaɓa, sai ka yi, sai ka danna, za ku ga ya zauna. Amma ka tabbatar da ka yi highlighting ɗin shi, saboda highlighting shi ne yake tabbatar da cewa za ka yi aiki a kan wannan rubutun naka wanda ka tafa yanzu. Na gaba, idan kana son rubutunka ya ƙara cizawa, wato bolding, za ku ga ya ɗan ƙara yin bolding. Wannan B ɗin ya ce na danna, za ku ga ta ɗan yi bolding, shi nake nufi kenan. In kuma ba ka so, za ka iya cire ta, ka danna ta yanda ka sa ta, za ka ga ta fita. Italic, za ka ga ya ɗan karkace. Wannan shi ne italic. In kana son rubutunka ya ɗan karkace kaɗan, shi ne italic. Wannan kuma U ɗin ta kasance kamar underline. Underline, kana so ka sa rubutunka underline, za ku ga ya yi underline. Za ku ga ya yi underline. If you like, za ka iya cirewa, sai ka cire abunka. In ma za ka cire wannan italic ɗin da ka sa, sai ka zo ka yi highlighting ɗin abunka, sai ka zo ka cire italic ɗinka, ka zo ka cire underline ɗinka, ka bar rubutunka lokacin kaɗai, ka ƙara mai size kuma ka canza mai font style. Na gaba, za ku ga wata A a nan ƙarama da kuma A babba. Ita wannan tana nufin cewa in za ka ƙara ma rubutunka girma, ba wai ta wajen size ba, da ka danna ta za ka ga yana ɗan ƙara girma a hankali a hankali. Kun gani? In kuma wannan kuma tana a matsayin ragewa, za ka rage kenan. Za ka rage size ɗin rubutunka. Ita kuma wannan A ɗin sunanta font colour, font colour. Ita text colour take wa rubutunta, text colour, text colour. Misali, ka yi ma rubutunka kala, ka zaɓi kalar da kake son ya kasance rubutunka ya yi. Kamar wannan kalar ce, sai ka bar ta. Za ku ga rubutunka ya yi kala inda yake son kenan. Sannan kuma misali, in kana son ka yi ma rubutunka kala, banda ka sa mai text colour, sai yake son wannan gurin da ka yi highlighting, wannan highlighting ɗin da ka yi ya kasance cikin shi akwai kala ko ka bar shi. Wannan gurin sunan shi text highlight colour. Text highlight colour wuri ne wanda za ka zaɓi kalar da kake son ta yi ma area ɗin da ka yi wa abun nan kala kamar haka. In kuka lura, za ku ga na cire highlighting ɗin but amma kalar tana nan. Sunan gurin text highlight colour, ga nan text highlight colour. Da Allah wanda ya ga wannan bidiyon zai iya danna mana subscribe, sannan sai ya mana liking ɗin wannan bidiyon. Mun gode.